In ba 'yar banza ba, wace ce ba za ta gaida mijinta ba? Mijin da zai zo kullum ya tashi da safe bai da hutu, sai ya ga ya samo miki abincin safe, sai ya samo miki na rana, sai ya samo miki na dare, sai ya samo miki sutura, sai ya samo miki gurin zama, sai ya samo miki ilimi, sai ya samo miki komai. Ƙarshen abin da kike iya masa abu biyu ne: ki dafa abinci kuma ku kwanta mu'amala aure. To amma abincin ma mata sun fi ci. Yau idan mata da miji ne aka dafa shinkafa gwangwani huɗu, to mace za ta cinye gwangwani biyu da rabi ko gwangwani uku, namiji gwangwani ɗaya zai ci gwangwani ɗaya da rabi. Dan Allah ya fi more abincin. In an zo gurin mu'amala auratayya, wanda ya fi kowa jin daɗin mu'amala auratayya mace ce. Ashe dai hidima ake musu. Namiji ma abin tausayi ne, namiji abin tausayi ne. Sannan sai zo su ringa wani abu. Wannan su suke koya mata rashin tausayi. Sai ga mace da namiji, mace ta yadda namiji ya mu'amala da ita da jikinta gaba ɗaya tun daga kanta har tafin kafarta, amma sai su koya mata ita kuɗinta in ta samo nata ne, amma shi in ya samo kuma nasu ne. Ba mutunci, ba tausasawa, ba rahamtawa, kawai so suke a ringa zamanci da ƙarfi. Kuma mu ba mu muka ce ku rabu da mazajen ku ba, ba mu muka sa ku ba. Abin tausayi har da wata tsohuwa, wallahi tausayi take bani, tana ƙara zuwa kabari tana ƙara fanɗarewa, tana ƙara shiga kabari tana ƙara fanɗarewa. Suna koya mata wata irin al'ada wacce ba tamu ba. Kuma wannan ya kamata dole musulmi su fito su yi magana a kansu, dole a rubuta petition akan waɗannan mutanen, dole a sanar da hukumomi akan shirin da suke, dan ba za mu yadda su lalata mana tarbiyya ba. Mu addinin mu da al'adar mu, mace tana ƙarƙashin namiji, shi zai ba ta umarni, shi zai ba ta hani. In an tashi da safe, mu al'adar mu da addinin mu, ƙarami ne yake fara gaida babba. Da haka mace ƙarama ce akan mijinta, kamar yadda ɗa yake a gurin iyayensa, kamar yadda ɗalibi yake a gurin malamansa. To gaskiya wannan shirin na Arewa 24 ya ci karo da koyarwa ta addini, ya ci karo da al'adunmu na Hausawa mazauna wannan yanki. Da haka ni matakin da nake bayarwa, kuma za a ɗauki wannan matakin insha Allah, shine dole za a rubuta petition akan wannan shirin, saboda shiri ne da yake ƙoƙarin ruguza mana tarbiyya da lalata mana tarbiyya da zamantakewar iyali. Kuma muna so idan mun rubuta petition ɗinmu, na da cikin abin da za a yi, kowace a bincike ta waye mijinta, yaya suke zaune, in akwai mara aure a cikin su, ya mara aure za ta zo ta ringa bayanin aure. Dan Allah yanzu wanda bai haddace Qur'ani ba sai ya zo ya ce a zo a zauna a yi musaffa, amma ka sa ƙarya yake. Yanzu Allah wanda bai karanta likitanci ba kawai sai zo ya ce zai ma tiyata, kuma sai ka yadda. Yanzu kana da wani case na miliyan 100 a kotu, ko kana da an ma sharrin robbery, ko an ma sharrin cewa kai wata fyaɗe, kawai sai wani ya zo bai taɓa zuwa makaranta ya koyi lauyanci ba, sai ya zo ya ce ma wai shine zai shige ma gaba, sai ka yadda? Wallahi sai an ɗaure ka. Da haka mu waɗannan matan ba mu yadda ma da tarbiyyarsu ba, balle har ya zama su ne za su ringa ba wa mutane tarbiyya. In ko ba haka ba, hukuma ta bincike su akan addini, mu ji yaya addinin su yake, a ina suke samo wannan abin da suke gaya mata. Wai ko kunya ba ta ji, wai mijin ba zai zo ya gaida ita ba. Wannan koyar da rashin tarbiyya ne. Ba wani laifi, akwai fahimta tsakanin mace. In miji ya je tashi matarsa ba a gurin ta yake ba, ai dama shi zai je gurin ta ya mata sallama shiga inda take. Ita kuma sai ta mutunta shi ta ce mai ina kwana. Wannan al'ada kenan. Amma in ba a gurin ta ya je ba, me zai mata? Sallama zai mata, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ita kuma ta ce ma an tashi lafiya, lafiya kalau, ya ka kwana? Lafiya sumul. Ke fa ya ce kwana da yara? Alhamdulillah, shikenan. Amma suna koyar abin da izgili da wani izza da nuna mata kamar sun mata sun mafi maza. Mu abin da addinin mai gaya mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu, su ne suka fi mata. Walirrijali alaihinna daraja, maza sun fi mata yawan darajoji. Allah ne ya faɗa, in kun isa ku ce ƙarya ne. Daga nan sai mu san matsayinku. Kuma Allah ya ce namiji yana ya fi mace, yana tsaye akan mace saboda abu biyu. Tun asali Allah ya yi namiji shugaba akan mace. Shi sa za ga manzala sallama shine shugaba a gidansa, Abubakar shine shugaba a gidansa, Umar shine shugaba a gidansa, Uthman shine shugaba a gidansa, Sayyidina Ali shine shugaba a gidansa. Kuma da su muke koyi. Na biyu kuma, bima anfaqu min amwalihim, maza ne suke ciyar da dukiyarsu.
Ko baka da lafiya, ka sani ma in baka da lafiya ko baka da kuɗi, karanta ka sa a ƙarƙashin fulo. Dan mata ba ruwansu. Kana na rashin lafiya, sai ka ɗaga ka bayar an yo cefa ne, sai ka ɗaga ka bayar an siyo magani, sai ka ɗaga an bayar an je an yi refilling na gas. To Allah ya ce saboda tun asali Allah ya fifita namiji akan mace, kuma saboda namiji ne yake ciyar da dukiyarsa, don haka namiji shine ya fi mace. Da mace namiji ba ɗaya ba ne. Wannan aƙida ce ta feminism. Feminism ne wannan. Da haka ba za mu yadda da wannan a garinmu ba, za mu ɗauki matakin da ya dace, ba za mu yadda ba. Da haka abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda na kuskure, Allah ya mana afuwa.